Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na huɗu. Ƙarfe 7:20 da minti 52 na safiya ta shiga makarantar cikin takun natsuwa. Wucewa ta yi class, tana shiga ta tarar da Malam Nura yana musu ƙarin karatun Umdatul Ahkam. Bakinta a ɗauke da sallama ta shiga. Ta wuce seat ɗinsu ta zauna. Har ta zauna, Malam Nura ya watsa mata wani kallo, ko tsayawa yayi ya kai karatun bai ba. Ya ce, "Koma gaban allo ki tsaya, ga laifin makara, ga na rashin sallama, saboda kin mai da mutane 'yan iska." Murya na rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi malam, na yi sallama." "Rufe min baki, yarinyar da ko ganin mutane baki ba, baki da gashin da gashi, sai ka ce ba mu ne silar zaman ki komai kika zama ba." Bili da Zuli ne suka haɗa baki garin cewa, "Malam, wallahi ta yi, kawai dai baka ji bane ba kana karatu." "Rufe min baki sakarkaru kawai, ko na tambaye ku ne?" Bata yi bata yi I'm sorry. "Bata yi ba malam, dama haka take yi," cewar Habiba da ke murmushin keta ita da aminiyarta. Shiru suka yi ba ban shiru suka yi duka 'yan class suka haɗa baki suka ce, "Malam, ta yi sallama wallahi, kawai dai baka ji bane." Ganin za su harbo jirgin sa ne ya sa shi cewa, "Ko ma ki zauna kuma banda surutu." Bata yi mamakin abin da ya mata ba, ta koma ta zauna, ya ci gaba da yi musu karatun. Yana fita Zuli ta ce, "Wannan mutumin wato ta nan ya bullo kenan, tunda kin ce ba soyayya aka turo ki ba, bara ya tsane ki kenan." Eh ba iyi ba mahaukaci bane, ni fa na tsane sa wallahi. "Ni ma haka wallahi. Zunubi ma kuke rage masa saboda bai ma san kuna yi ba. Wai kunu a wani gida, ku zo mu yi muraja'a kawai." "To ustazi ya sarkin wa'azi." Nan suka ci gaba da karatunsu. Ana fitowa break suna shirin tashi sai ga wata yarinya tana shigowa, karasawa ta har gaban seat ɗinsu. Ta ce, "Ina yinin ku, Anti Hafsa ta zo in ji Malam Jalaluddin." "Lafiya kalau, to ki ce masa gani nan zuwa." Nan ta tafi. Kallon juna su Bili suka yi tare da cewa, "Hafsa, mu fa ba mu gane tsakaninki da Malam Jalaluddin ba, ko dai an gamu da an dace ne?" Da gaban Hafsa ta bayar, murya na rawa haɗi da marerecewa ta ce, "Ba komai tsakanina da shi, kawai dai mutunci ne ke tsakaninmu." Wata dariya suka sheƙe sai da suka mai isar su, sannan Bili ta ce, "Hafsat, ashe yanda muka ɗauke ki ba haka kika ɗauke mu ba. Ban ga abin ɓoye mana ba mu, amma muke iya faɗa miki komai namu da yake ba mu da wayo. Mu ma za mu daina, mu tsaya a matsayinmu." Ta ƙarasa zancen cikin fushi, murya na rawa kamar za ta kuka ta ce, "Bili, ku yi haƙuri, ba wai ɓoye muku ne ba, saboda ya ce kar na faɗa wa kowa, ya zama sirri tsakanina da shi har sai ya gama NYSC ɗinsa. Shi ya sanya ma ban faɗa muku ba. Ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri, ƙawayena na gari. In kuka juya min baya, da wa zan yi rayuwa?" Ta ƙarasa zancenta da kuka, rungume ta suka yi tare da cewa, "Mun haƙura, kin ji sweetheart, ki daina kuka. Kin ga ko yanda yake jifan ki, kin ga yanda yake jifan ki da wani shu'umin kallo a assembly kuwa, shi yasa ma muka gane." Murmushi ta tare da cewa, "'Yan sa ido kawai, saboda sa idan har kuka lura, to dan Allah mu ɓoye zancen nan." "Ai da ma hakan za a yi, mu je mu raka ki kai, amma fa a makarantar nan tamu ana son masu wani wallahi." Wallahi kuwa sosai ma kuwa. Nan suka nufi ofis ɗinsa suka tsaya jiranta a kusa da window ofis ɗin. Ɓangaren Habiba da Jamila ma suna ganin sun fita suka bi bayan su, suka zagaya ta bayan window ɗin ofis ɗin wai don su ga me suka je yi. Cikin takun natsuwa ta ƙarasa har gaban tebul ɗin nasa, za ta duka kenan ya ce, "Haba my wife to me to be, haba my wife to be ɗina, ya zaki zauna a ƙasa ga kujera bayan kin san ba zan ji daɗin hakan ba?" Yadda ya faɗa ne yasa ta ji ya bata kunya. Ta yi ƙasa da kanta tana murmushi, zama ta yi akan kujerar da ya ja mata, ya koma ya zauna ba tare da ta ɗago ba. Ta ce, "Na gode malam, ni dai gaskiya a canza min suna, bana son wani malam."
Ya ƙarasa maganar sa cike da shagwaɓa kamar wani ƙaramin yaro. Ware daradaran idanunta ta tare da cewa, "To wane kake so?" "Irin wanda na faɗa miki man nake so." Nan ma ya faɗa cikin shagwaɓa. A zuciyarta ta ce, "Ni Hafsa na shige su, dama haka malam yake dama, dan dai ina jin kunya da na sa masa pure one." Tana tsaka da zancen zuci ta ji ya ce, "Wow, amma wannan sunan yayi my 100% sure ɗina, thank you." Jin abin da ya ce ba ƙaramin kunya ya bata ba, ta yi ƙasa da kanta. Aje mata leda yayi a kusa da ita ya ce, "Gashi nan ba yawa." Daga ido ta da niyyar cewa a'a, suka haɗa ido cikin shagwaɓa ya ce, "Ni dai Allah sai kin amsa wallahi." Ganin ya rantse ya sa ta amsa tare da cewa, "Na gode, Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka." "Amin, sauranki abu ɗaya." Kallon shi ta yi alamar mifa. Ganin kallon da ya mata ne ya sa shi cewa, "Baki ce Allah ya bani ke ba." Saurin ƙasa da kanta cikin kunya da ƙasa da murya ta faɗa nan ta yi masa sallama ta fita cikin natsuwa, inda kowanne cikin su ke ta shauƙin ƙaunar da begen ɗan uwansa. Tana fita ta tadda su Bili amsar leda Zuli ta yi. Bili ta ce, "Amma fa ba soyayyar da ta kai ta ustazai daɗi. Wallahi sun iya soyayya, da na ga suna caccafkewar nan sai na hausa so ni dai F2 a garden, ni da F2 a garden muna shan love." "Ni ma haka wallahi Zuli, Allah ya tabbatar mana da wannan abu dai. Ke dai kawai akwai shan kallo." Wata dariya Bili ta saki tare da cewa, "Zuli, ga fa su mutuniyar tamu nan an laɓe." Kallon sa Habiba da Jamila Zuli ta yi tare da cewa, "Iska dai na walar da mai kayan kara, an ji kunya. Dai mutum wata rana sai ya jiyo kansa abin da zuciyarsa za ta yi bindiga mu ga ta mai hassada." A harzike ta yi kansu, da ƙyar Jamila ta riƙe ta tare da cewa, "Yi haƙuri Habiba, kar ku yi faɗa da waɗannan 'yan tayin su raina ki su zubar miki da mutunci. Ana ganin ki da mutunci yanzu za mu aiwatar da abin nan na jiya, ki bar jahilan marasa tarbiyya." Maganganun Jamila ne suka saka ta jin daɗi, ta tsaya tana wani shi'umin murmushi. Su ko ganin an riƙe ta yasa suka yi ta rashin kunyar su har zaƙewa suke yi. Dafa ƙirji Bili ta tare da sauke numfashi ta ce, "Kai, amma fa mun auna arziki. Wallahi da ta dake mu da mun shiga uku, domin wannan hannun nata mai kama da na jaririn Samudawa, da kila sai dai a kwashe mu wallahi." "Wallahi ko ni ma abin da ne ta tunani kenan, da sai dai a tsince mu a gadon asibiti." Dariya Hafsat ta yi sosai ta ce, "Matsoratan banza kawai, sakaran rashin kunya. Wai yau ba za ku ga mazajen naku ba ne? Me zai hana yanzu ma kuwa? Allah ya miki albarka. Ina system ɗin taki muga?" "Inna lillahi, wallahi na manta ta a gida, amma ba ki kyauta ba. Kin san dai ina son ganin my habibi ɗina dai." Hafsat da ta faɗi magana ji ta yi kawai ta fito nan ta shiga zancen zuci ta ce, "Ni Hafsa muke damuna ni ko da har nake maganar wa'annan arnan banzan?" Wata zuciyar ce ta ce, "Kila sani ko wani abin suke yi wa 'yan mata don su makale musu." Bata san sadda ta ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim" ba. Na fi ƙarfin ku insha Allahu. Ji ta sun taɓa ta, kallon su ta tare da cewa, "Kaza ce a ciki da su Irish da juice, ku zo mu koma class, yau kuɗin break ɗinmu ya huta." Wallahi ko dama da system ɗin nan da ina ganin F2 ina cin kaza ta, abin zai fi sweet. Tsintar kanta ta cikin jin wata faɗuwar gaba. Kama hannunta da suka hakan ya sa ta sauke numfashi. Gaba suka yi suka barta a baya. Tana tafiya kamar wadda kwai fashe mawa a ciki, tana tunanin ita ko me yasa take jin faduwar gaba akan wannan mara tarbiyyan. Tana zuwa gurin dakalin shiga class ɗin su ta tafi zu ta faɗi. Da sauri su Bili suka juya. Me za su gani? Hafsat kwance kamar ba ta numfashi. Wata uwar ƙara suka kwala wanda hakan ya jawo hankalin malamai na fitowa daga meeting. Da sauri suka yi kanta. Malam Jalaluddin na ƙarasa idan sa ya rufe, bai san sadda ya ɗauke ta kamar wata baby ba. Ya nufi gurin motar makaranta cikin tashin hankali. Malamai suka shiga suka nufi General Hospital. Bili na kuka, Bili na kuka. Juya wannan da za ta yi suka yi ido huɗu da Habiba tana murmushin keta. Kallon Zuli Bili ta yi cike da takaici. Ta ce, "Habiba da Jamila ne ina tunanin suka yi wa sweetheart wannan abun fa. In ko su ne, wallahi duk da sun fi ƙarfinmu sai mun faɗa wa Malam Jalaluddin kuwa."
Duk jikinsu ya yi mugun sanyi, suna ta hawaye. Suna isa hospital aka ɗaura ta a gadon marasa lafiya, aka nufi emergency room da ita. Malam Jalaluddin sai kaiwa da komowa yake yi cike da tashin hankali. Sauran malamai ma hakan take a ɓangaren su, ko cikin tashin hankali yake, musamman ma shugaban makaranta. Sun daɗe suna bata taimakon gaugawa kafin su fito. Gumi doctor yake sharcewa kafin ya ƙarasa inda suke. Sun ƙarasa inda yake Malam Jalaluddin, cikin sanyin murya mai nuna yana cikin tashin hankali ya ce, "Dokta, me ya same ta?" Dafa kafaɗar sa Dr. Abubakar ya tare da cewa, "Abokina, ku kwantar da hankalinku, mu je ofis." To, nan suka ranka ya suka nufi ofis ɗinsa. Zama ya tare da zare glass ɗinsa, ya sauke numfashi tare da cewa, "Ku kwantar da hankalinku, ba wani abu ba ne ya same ta, sanadiyar faɗuwar da ta yi yasa ta samu karaya a hannu. Mu ma yi mata ɗori, yanzu haka za ku iya ganin ta in kuna son ganin ta." Sauke numfashi kowa yayi a cikin su. Malam Jalaluddin ya ce, "Muna son mu ganta." To zama ku iya tafiya da ita, amma a kula da ita gurin shan magunguna akai akai, insha Allahu bai fi sati 2 ba. To, mun gode. Nan suka biya kuɗin magani, suka biya ɗakin suka tafi da ita. Suka biya ta makaranta, aka ɗaukar mata jakarta, sannan suka nufi Rumada. Suna isa suka sauka a mota suka ƙarasa har rigarsu. Suna zuwa ƙofar gidansu suka sami su Furera da Haladu mai shayi suna zance da sauran 'ya'yan gidan su Hafsa. Ko duk da tana cikin zafin ciwon da ke hannunta, hakan bai hana ta jin kunyar Malam Jalaluddin ba, saboda ganin ko motsi ta yi sai ya ce me ya faru. Sun zo wucewa ta gaban su ne Malam Jalaluddin ya musu sallama, ba wanda ya amsa, sai ma tsaki da Furera ta yi tare da cewa, "Ka ce yau duk iskancin da ake zuwa ana yi abin ya ƙara girmama, har an fara kawo mana kwarata gida. An dai yi asarar haihuwa wallahi." Saurin ɗagowa Malam Jalaluddin da niyyar magana suka haɗa ido da Hafsa, ta ce, "Bara na yi wa baffa na magana, ga su can. Za ki iya kuwa?" Eh. Nan ta nufi gurin wata bishiya da ke ɗan nesa da su. Tana ƙarasa ta sallama ta ce, "Baffa, sannunku da hutawa. Baffa, ka zo, ga malam mun makarantar mu can sun zo." Kallonta Baffa ya tare da cewa, "Lafiya dai diyar baffanta, me ya same ki? Na ga idon ki yayi ja." "Ba komai baffa." "To mu je yar lelena." Nan suka tafi. Suna tashi Bamba da masu ya ce, "Sakarai kawai, kalli yadda yake ta tsuma yarinyar da ta tafi tana zubar mana da kimar gidanmu. Iye, ai wannan shegiyar matar tasa ta mori boka gaskiya, ya kamata ta ɗauki mataki. Ba baka ga yanda take wani ɓaɓɓoye hannu a cikin hijabi, kila ma abin kunya ta kwaso." "Wallahi ko gaskiya, mu je mu sami iya a san yadda za a yi haka kurum." Nan suka yi ta gulmace gulmacen su. Cikin fara'a Baffa ya amshe su suka gaisa. Bayan sun gaisa, principal ya yi bayanin faduwar da Hafsa ta yi a makaranta, haka yadda ta samu da zuwa asibitin da suka yi sosai. Baffa ya yi ta godiya. Sun juya za su tafi, principal ya ce, "Au, na manta Malam Ibrahim, in Allah ya kai mu ranar Asabar muna da musabakar jiha da za a gudanar a fitar da wanda zai wakilci ƙasa. Gashi kuma wannan abu ya faru, ya za a kenan? Gashi dai Hafsat ita ce za ta wakilci jihar mu ta Kano." Murmushi Baffa ya tare da cewa, "Allah ya kai mu lafiya malam, insha Allahu za ta zo. Ai abun ma ya zo da sauƙi, ba a kafa ba ne sai ta je din. Na gode Malam Ibrahim, sun ce a kula da bata maganin nan da sati 2 za ta iya warkewa." "Ba komai, insha Allahu za a kula, mu ma kuma za mu yi ta irin namu na Fulani. To masha Allahu, sai mun dawo ƙara duba ta." Nan suka yi sallama suka tafi. Bin bayan Hafsa yayi da ta daɗe da shigewa yayi tun kafin su fara magana, yana mamakin yadda ta ƙi nuna masa. Yana shiga ya tadda matan gidan na gulma, bai tsaya kula su ba ya nufi ɓangaren su. Yana shiga ya tadda ta tana nuna su Ummita magungunan ta da Malam Jalaluddin ya bata. Zama ya tare da cewa, "Sannu, kin ji diyar baffanta, yanzu na ashe karewa kika, amma na tambaye ki kika shiru." Murmushi ta tare da rufe fuskarta da ɗayan hannun ta ce, "Saboda bana sa hankalinka ya tashi shi yasa." Murmushi ya tare da cewa, "To Allah ya muku albarka, ki kula da bata magani sosai, malaman su sun ce jibi za a yi wannan karatun, kuma bana son diyar baffanta ta faɗi, ina son diyata ta kawo wa garin nan canji, wa'inda suke mata wata fassara su gane jahilci ne kawai ke damun su." To. Suna wannan zancen suka ji murya iya akan su ta ce, "Aradu kayi kaɗan, na gaji da irin wannan cin da ake cin kashin da suke Da suke mu'amala. Ke ki kiyaye ni, ki fita ido na ki rufe. In ta shanye ka, ni bata shanye ni ba. Ki koma gurin bokanki ki ce ni ban shanye ba. Maza inda zatan maga inda zatan na gani. Kai ba abin kunyar ka ba ne a ce gobe za a kawo kayan ƙannanta, ita tana zaune a gida ba wanda ya taɓa cewa yana son ta, saboda an san daɗin da take a birni, an san dandin da take a birni. Daga ji na ga daga na gaji na ga inda za ta fita, na ga inda za ta fita na gani. Ki yi haƙuri iya, wallahi ke bai ƙarasa ba ta dakatar da shi da hannu tare da cewa na yanke hukunci. Sannan kuma ke duk abin da kike ciki ki fitar da miji cikin wa'inda kike dandin da su, don wannan karan tare nake son a haɗa. In kuma baki fitar ba, ni zan fita wajen gari in samo miki da kaina, don a garin nan ba wanda zai yadda ya aure ki, ya san ke ragoro wani ce. Tana gama faɗa haka ta fice fu tana ta faɗa. Ko da su Lantana suka ji yanda abin da iya ta ce, kowa murna ta kama shi, so suke siga yanda za a yi ta nemo miji. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a idon Hafsat. Share mata Umita ta tare da cewa, haba shalele na, ki daina kuka, wata rana sai labari, ki yi haƙuri, insha Allahu wata rana sai iya ta yi alfahari da ke. Baffa ko ba ƙaramin tausayi Hafsa ta bashi ba, ya ce ki yi shiru kin ji diyar albarka na, ki je ki ci abincinki. To baffa na, yaya mu je daga nan na yi maka ƙarin karatun. To mu je. Nan suka tafi, zuciyar kowa ba daɗi. Suna fita Baffa ya kalli Ummita da bata taɓa samun kalma mai daɗi ba ita da 'ya'yanta daga bakin mahaifiyarsa, cike da tausayi ce ki yi haƙuri da abin da mahaifiyata take muku. Saurin rufe masa baki ta yi da hannu tare da cewa ka daina bana haƙuri, mahaifiyarmu ce baki ɗaya kuma ta isa da mu ne kawai. Me yasa baka gajiya da ba da haƙuri ne? Gobe ka je birni ka samu malaman su ka nuna musu ba ta samu sauƙi ba, su samu mai musu karatu tun da wuri. Jawo ta jikinsa ya tare da cewa Allah ya yi miki albarka. Ya zaki ce in je in ce ba za ta ba, gaskiya ba zan iya ba. Na riga da na amsa musu, zan san yadda zan yi. Ki kwantar da hankalinku. Ba na son ka ɓata ma iya rai, don Allah ka bar ta, ka yi yadda ta ce ɗin. Nan ya nuna mata to suka yi ta hirarsu har aka yi magariba. Bangaren su Malam Jalaluddin kuwa suna komawa ana tashin ɗalibai. Yana fita daga mota ya hangi su Bili a bakin ƙofar ofis ɗinsa, da alama shi suke jira. Ƙarasawa yayi gurin su cikin natsuwa, kallon fuskar su yayi duk damuwa, murmushi ya sakar musu tare da cewa ku kwantar da hankalinku manyan ƙawayenmu, karaya kawai ta samu. Insha Allah gobe za mu je da ku da wasu daga cikin ɗalibai ku gaida ita. Sauke numfashi suka yi gabaki ɗaya tare da cewa alhamdulillah malam, mun gode sosai. Ba komai. Don suka yi masa sallama suna juya suka hangi su Habiba ana ta fara'a. Ƙarasawa suka yi. Bili ta ce an yi asara, duk hasadar mutum na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Hafsat ta tsere miki yadda kike so kassara ta, Allah bai nufa ba, ta Allah ba taki ba. Sakare kawai, jahilar banza. Suka ruga da gudu. Kwafa Habiban tai tare da cewa Jamila, gaskiya dole mu koya wa yaran can hankali su ma. Dole kuwa ita yar gogar tasu nan suka tafi. Dole kuwa har ita yar gogar tasu nan suka tafi su ma. Sosai suka yi nisa sanadiyar gudun da suka sha. Sai da suka gama sannan Bili ta ce kin san ko a tsorace na iya faɗan hakan kuwa, ina faɗa gabana na dukan uku uku domin karta warto mini mari da wannan hannun nata. Ni ma haka wallahi na so na faɗa wa malam sai na fasa, sai Hafsat ta dawo ma san yadda za mu yi da ita. Gwara da baki faɗa ba saboda wannan ustaziyar inda kin faɗa sai ta mana tafi zafi, bata zance na wa'azin haƙuri. Wallahi kuwa nan suka tafi. Zaune take a ɗakin Ummita, ta ajiye hannunta kan fulo, ta shiga duniyar tunani. Ta ji an taɓa ta, firgigi ta yi alamar ta tsorata. Ganin Ummita ta yi a kanta, ɗauke da ƙwaryar a hannun da kuma ledar maganinta. Ajiya Ummita ta yi tare da dafa ta ce me yake damun ɗiyata? Murmushi ta ƙaƙalo tare da cewa ba komai Ummita na, hannuna ne kawai yake man ɗan zogi. Murmushin manya Ummitan ta yi tare da cewa Ban yadda ba, ɗiyar kirki, akwai abin da ke damun ki. Allah ba komai ummitana. Ban yadda ba saboda ban taɓa ganin ɗiyata a cikin damuwa ba irin haka. Ko dai kan musabakar da iya ta hana ne? In ita ce, ki daina damun kanki, rabon mutum baya taɓa wuce masa. In Allah ya kaddara zaki, sai ki ga da kanta ta ce ki tafi, ki cire komai a ranki, kin ji ɗiyata? Insha Allah wannan ilimin da kika yi sai ya amfane ki ko da bayan ba raina. Ni dai abin da nake so da ke, ki ci gaba da haƙuri, za ki ga ribarsa insha Allah, kin ji? Tashi ki sha fura, ki sha maganin ki. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa